Misali procureur, yanzu haka dai waɗansu bayanai na cewa akwai waɗansu matasan mawaƙa na wata ƙasa makwabciya, za a iya cewa mu za mu iya faɗi ce daga Najeriya, an kama su a nan jamhuriyar Nijar a bisa wani laifi. Za mu iya sanin menene gaskiyar wannan labari, sannan takamaimai menene ma matsalar?
Assalamu alaikum. Eh, gaskiya ne.
Ku taso zan.
Wancan satin da ya wuce mun samu wasu mawaƙa da suka zo za su yi fasfor a DST. Cikin binciken da ake yi a DST sai aka gano da takardun nasu ba na gaskiya ba ne. Takardu ne wanda suka yi a Maraɗi, suka zo nan da su kuma za su yi passport na Niger. To, binciken da muka yi ya tabbatar da cewa ba 'yan ƙasanmu ba ne. Kenan kai in ba ɗan ƙasar Niger ba ne, akwai hanyoyin da kake bi ka samu takardun Niger wannan na ƙa'ida. Amma haka ba ka tasowa ka ce ka ɗauki takardu na Niger ka zo ka yi passport da Niger. Wannan laifi ne wanda dokokin ƙasa sun ba su yarda da shi ba. Shi ne ake ce ma an yi abu na ƙarya.
An yi takardun ƙarya.
A Turanci shi ne ake ce ma faux et usage de faux en écriture publique. C'est an yi takardu na ƙarya kuma ana amfani da su don a ci ma wani guri. To, da aka ƙara bincike sai aka kawo su. Zancen da nake maka yanzu suna hannun, takardun suna hannun juji mai bincike. Yana nan ana bincike a gani ya aka yi suka samu wannan takardun, a tabbatar da laihin akwai shi, kuma yanda sakamakon binciken ya ba da sai mu ga abun da doka ta ce a yi masu.
Waɗansu bayanai ma na cewa a tuni nan mahukuntan Nijar sun buƙaci belin, sun ce su ba da miliyan 20 20. Ko mene ne gaskiyar wannan labari?
A zancen wani beli wani menene, mu yanzu wajen juji mai bincike takardu suna hannun shi. Mu mun ba shi mun ce ya bincika ya ga abin da ake ciki. Zancen beli mu ba a kawo shi wajen mu ba. Ban samu takarda ko guda ba, ban samu magana bisa kan wannan ba. Kuma idan aka kawo shi wajena zan ba da nawa zance bisa, amma ga yanzu ban samu wannan takarda ba, ban samu wannan magana ba.
Wani jawabi za ku iya kenan game da wannan matsala ta, domin ba yau ba ne ba shi ba karo na farko da ake zargi a Nijar ana zuwa ana amfani takardun boge ƙasashen waje suna zuwa suna yin fasfo a nan Nijar.
To, abin da nake so mutane su gane, laihi ne mai nauyi. Haraka da takarda ta banza ta wohi wadda ba ta gaskiya ba laihi ne mai nauyi a cikin dokokin ƙasanmu. Kuma mun sa ido, mun ba da umarni a bincika sosai saboda bai kamata ana wargi da takardun ƙasa ba. Duk wanda aka gani da wannan laihin za mu tura ƙeyar shi gaban kotu kuma za a mai hukunci kawai yanda dokokin ƙasa suka faɗi. Kenan mutane ya kamata su yi hattara. Mun sa ido sosai kuma ba za mu ƙara yarda ba a yi amfani da takardun ƙasanmu da hanya wadda ba ta gaskiya ba. Wannan mun riga mun ba da umarni ko ina kuma an sa ido, shi ya sa aka samu wannan mutanen. Kuma nan gaba duk wanda ya sa takardun shi ba na gaskiya ba ne ya yi kuka da kanshi.
Yauwa, tambaya ta ƙarshe, kamar wannan na nufin an tsaurara matakai ne a nan gaba, kuma a fahimtar ku me yasa mutane suke zuwa suna neman wai takardun fasfo na Nijar?
To, gaskiya ni na san da laifi ne kawai. A dokance ni alkali ne, kenan duk wani zance wanda ba a yi sahi shari'a ba, ba zance na ba ne. Na tabbata da an yi laihi kuma wanda ya laihi ya kamata mu kamo shi mu tura ƙeyar shi gaban kotu, kotu ta mai hukunci ga yanda ya kamata. Amma ina so mutane su gane laihi ne mai nauyi kuma wanda ke sa a ma mutum hukunci mai nauyi. Kenan mutane su yi hattara. Kuma mun sa ido yadda ya kamata, ba za mu ƙara yarda ba a zo a yi amfani da takardu wanda ba su ba ne saboda a cimma guri na samun passport na Nijar.
Kamar ana sa wani lokacin da ake jin za a iya kawo ƙarshen wannan bincike da ko babu wata rana yanzu ana da aiki?
Mun ba alkali mun ce ya yi bincike. Ba mu iya cewa ga lokacin da zai ƙare, amma a ƙa'idance akwai lokacin da doka ta bashi ta ce ya yi aiki ya ƙare, kuma dole ya ƙare. Idan aka riƙe mutane cikin irin wannan halin, cikin ka daɗe sai a yi wata 6 kana gidan yari.
Idan juji mai bincike bai ƙara aikin shi ba, yana iya ya ƙara canza kuma wata 6. Bakin wannan wata 6 ɗin dole sai a maka shari'a ko kuma a sake ka. Haka ne doka ta yi. Muna zaton cewa kayan wannan tsawon wata 6, in an ƙara kuma wata 6 kayan lokacin nan, juji zai ƙara binciken shi mu gani in ya dace mu tura su shari'a mu tura su, in bai dace ba kuma sai a yi abin da doka ta ce.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.